Gata nan gata nan ku, akwai wata ƙasa da ake kira Sheba, ƙasar tana cike da kyawawan abubuwa da albarkatun ƙasa. A can ne wata sarauniya mai suna Bilkis take mulki. Bilkis ita ce sarauniya mai hikima da adalci, dukkan jama'arta suna ƙaunarta sosai. Kullum tana ƙoƙarin ganin al'ummanta suna cikin farin ciki da zaman lafiya. Wata rana, Sarauniya Bilkis tana zaune a cikin fadarta mai kyau, tana duba al'amuran mulki, sai ta samo saƙo daga wani basarake daga wata ƙasa da ake kira Gabas. Saƙon ya ce, "Ina nema alfarma a wajenki, ki zo ki ga ƙasata da masarautar Gabas." Bilkis ta yi mamaki sosai saboda bata taɓa jin wannan sunan ba. Sai Bilkis ta kira ministocinta ta ce, "Menene za mu yi? Ya kamata mu je mu ga wannan ƙasa." Dukkansu suka ce, "Eh ya shugaba, mu je mu ga yadda ƙasar Gabas take." Saboda haka Sarauniya Bilkis ta tara tawagarta suka tafi Gabas. Da suka isa, suka ga wani babban gida mai kyau da ake kira Hikayan Sulaiman. Sarauniya Bilkis ta yi mamaki sosai, ba ta taɓa ganin wani abu mai kyau kamar haka ba. Sarki Sulaiman ya tarbe su da fara'a ya ce, "Barka da zuwa, Sarauniya Bilkis, maraba da zuwa masarautata." Sarki Suleiman ya fara gaya wa Sarauniya Bilkis labari masu ban mamaki game da Allah da yadda yake mulkin duniya. Sarauniya Bilkis ta yi mamaki da hikimar Sarki Suleiman, ta ce, "Lallai kana da basira sosai." Sai Sarki Suleiman ya tambaye ta, "Ina so na ji labarinki ya Sarauniya Bilkis, ya kike mulkar ƙasarki?" Sarauniya Bilkis ta fara bashi labari game da yadda take mulkan Sheba, yadda take ƙaunar jama'arta da yadda take ƙoƙarin ganin sun sami duk abin da suke buƙata. Sarki Suleiman ya yaba mata sosai ya ce, "Kin cancanci a yaba miki don wannan hikima da kike da shi." A cikin wannan tafiya, Sarauniya Bilkis ta koyo abubuwa da yawa daga Sarki Suleiman, ta gane cewa akwai wani babban iko a bayan duk hikima da mulki da take da shi. Ta yanke shawarar komawa ƙasarta domin ta yi wa jama'arta bayani game da abin da ta koyo. Ranar da Sarauniya Bilkis ta dawo Sheba, ta tara dukkan jama'arta ta ce, "Na tafi wata ƙasa mai ban mamaki mai suna Gabas, inda na haɗu da Sarki Suleiman. Ya gaya min abubuwa da yawa game da Allah da yadda yake mulki. Ina so mu koyi darasi daga gare shi mu kuma gyara yadda muke rayuwarmu." Jama'ar Sheba sun yi farin ciki da wannan labari daga Sarauniya Bilkis. Sun yarda cewa za su bi koyarwarta domin su sami rayuwa mai kyau da kuma zaman lafiya. Ana cikin wannan yanayi na farin ciki da ci gaba, Sarauniya Bilkis ta ci gaba da jagorantar jama'anta da hikima da adalci. Wata rana, Sarauniya Bilkis tana cikin fada tana tunani irin nasarorin da suka samu, sai wani basarake ya zo yana ihu, "Ya sarauniya, ya sarauniya, wata fitina yana tashi a gabasin ƙasarmu. Mun gani wani abun ban mamaki." Sarauniya Bilkis sai mamaki ta tambaye basarake, "Menene ya faru?" Sai ya ce, "Mun ga wani babban iskan guguwa tana tasowa, tana lalata duk abin da ta gani a gabarta. Muna buƙatar taimako ya shugaba." Sarauniya Bilkis ta sa aka kira dakarunta da masu hikima suka tafi wurin da aka samu wannan fitina. Da suka isa, sun ga babban wannan guguwar tana tahowa da ƙarfi. Sarauniya Bilkis ta yi addu'a ta ce, "Ya Allah, ka ba mu kariya daga wannan masifa." Kafin su ankara, wannan guguwa ta tsaya cak, komai ya dawo daidai. Jama'ar Sheba suka yi farin ciki da wannan mu'jiza da suka gani, sun tabbatar cewa Sarauniya Bilkis tana da wani babba mai iko da yake taya ta mulkar ƙasarta. Sun ci gaba da ƙaunarta, sun kasance cikin farin ciki da zaman lafiya. Da haka Sarauniya Bilkis ta ci gaba da mulki da hikima da adalci. Jama'ar Sheba sun ci gaba da jin daɗi da walwala a ƙarƙashin mulkin Sarauniya Bilkis. Duk lokacin da aka samu wani matsala, Sarauniya Bilkis tana amfani da hikimarta domin magance shi.
Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku mana like, kuma ku kunna alaman ƙararrawar domin sauke sabon shirye-shirye.